Ɗan uwa, kun sani Kano Allah yana yi mata, ya yi mata, yana yi mata abubuwa da yawa da sai dai wasu jihohi ko wasu wurare su yi haƙuri. Haka Allah ya so ya mana, yana yi mana abin da bai yi wa wasu wurare ba. Abubuwan suna da yawa in za ka ta ƙirgo su, wanda Allah ya keɓanci mutanen Kano da shi na rahama da ni'ima, wanda alal haƙiƙa bai fuskanci wani wuri da shi ba. Inda ba mu ba ne ma hakan ta faru, sai a faɗa don gaskiya ce. To sa'a aka yi, kar a ce dan bakane ne yake magana a Kano. A'a, Allah ya sani lallai ko shi ne ji ɗin zai ɗauko abubuwa da ake da su. I zai yi, akwai abin da ake da shi wanda babu shi a Kano na ni'ima, amma irin wannan in ka ɗauko shi ya faɗo cikin Kano, to wasu daban ba irinsa ba, ka samu da yawa kuma wanda can babu. To ‘yan uwa, daga ciki shine abin da Allah ya mana arziki da shi na irin mai martaba. A samu wanda yake sarki kuma malami. Idan wannan abin ina faɗa ne, tunda wannan ana ɗauka a midiya ce, duk duniya za ta ji, ba ina jin kunya ko ina kallon bai daidai ba. Kuma wannan makaranta, kamar yadda kuka sani, ba alfahari ba, ba ta yabon wani wanda bai cancanta ko ta faɗi wani abin da bai cancanta ba. Babu wannan. To kawai ana faɗar abin da yake haka ne, ba don komai ba, don zaburarwa da ƙara ƙarfafawa da kuma limisili haza fali amalil amilu. Idan wani wanda zai biyo irin wannan salon, muna maraba a ko'ina yake ma. Abin da yasa ya zama cewa ce sarki malami, ba a shaida cewa wane kaza ne sai shi wanda yake ya san wannan abu. Yanzu idan kawai mutane ne wani daban wanda shi bai san ma mai ilimi ba, in ya ce ai sarki malami ne, ko yake ban wani ya ce malami ne, sai mu ce to kawai, saboda mun kalle shi mun ga shi bai san malami ba ma, bai san ma mai ilimin ba. To haka wani abu ne yake faɗa daban. Amma idan almajiri kuma ya kalli wani ya ce malami, to kawai ka yadda malamin ne. Akwai abubuwa da yawa, kamar yadda na ce ba lokaci, ba za a iya ɗauko su ba. Yana daga ciki, na san jama'a suna ta jin ƙudurori da abin da yake ƙoƙari na ijtihadi na kawo waɗansu masalih a wannan al'umma na wanda ba a kawo su a baya ba. Duk malaman da na bokon da na arabiyar ana nan a zaune, amma wani abin ba su yi tsokaci, Allah bai haska hankalinsu sun yi tsokacin a tattauna wannan ba a game mafita sai zuwansa. Ni ina cikin wani kwamiti wanda aka yi na tattaunawa akan irin waɗannan matsaloli ɗin, kamar maganar yawan mutuwar aure, kamar maganar abin da ya shafi zakka, kamar abin da ya shafi yin aure na wuri, makamantan, ni ina ciki. To kuma abin da zai baka mamaki da zai ƙayatar da kai, ba sallama masa muke yi a komai ba, shi kuma ba hakan ma dama yake so ba. Faifai ake zuwa a baje, ya zo da abin da yake ganin nazarin nasa, mu caje, mu duba, mu gani. Da yawa mu ce hakan yake, da yawa ko ba mu ce ba mu yadda ba. Kuma wannan shine ilimi. Kuma dama idan ya zo ya shigo cikin muka zauna, wato aje wannan irin martabar mai ɗimbin daraja mai tarihi yake a gefe, ya ce to na zo a fage na malami, sai ku faɗa in faɗa. Mun zauna a Zaria, kwananmu 3 a Zaria, muna cuɗawa, muna tattaunawa a kai. Saboda haka kuma shi ya ɗauki nauyin zaman da wanda za su zauna da inda za mu zauna, kuma akan tattaunawa akan aga ya abin yake. Mu mu gama tattaunawa, sannan ranar ƙarshe ya zo aka yi ni, aka ta cuɗa, aka buga. Ni ina cikin wanda na buga akan wani abu cewa ban yarda ɗin ba ma. To amma haka mas'ala ta ilimi take. Nazarinka kuma daga baya da rubuce-rubuce da ake ta yi, wani abin na sauka, wani abin kuma har yanzu ina nan.
To abin da nasa nake faɗar wannan, ina faɗar cewa ƙoƙari ne, kuma haka dama ijtihadi yake. A ƙaddara cewa abin da mai martaba ya zo da shi na ƙoƙarin maslaha gaba ɗaya ya ci karo, bai yi ba, bai dace a ciki ba, to yana da lada ɗaya. Dukkan wanda suka ijtihadi ne a baya, a komin kowa ma ya dace? Ha, wani ya dace a cikin wasu abubuwa, wani ya dace ba. Haka kuma ijtihadi yake, haka ƙoƙari yake. To a nan muna yabawa, muna fata Allah ya yawata mana irin su, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya masa jan kwana da kuma ya raya bayansa su biyo shi akan abin da yake yi, kuma Allah ya bashi albarkacin waɗanda yake tare da su na mahaifa, ya sa su rabu lafiya. Ba mu da wata addu'a da za mu yi wa mai girma mai martaba irin wannan.